الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 31 ga watan bakwai, shekara ta 2026 ta miladiya. A yau za mu yi darasi na 313 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imam Malik rahmatullahi alaih. Muna nan a cikin Kitabul Qirad, za mu tashi babi na 471, babu ma la ya juzu min ash-shuruti fil qirad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما لا يجوز من الشرط في القراض.
Na'am, ya ce babu ma la yajuzu min ash-sharti fil qirad, babin abin da baya halatta na kafa sharadi a cikin qirad. A can mun yi karatun babu ma yajuzu fil qirad da babu ma la yajuzu fil qirad, babin abin da yake halatta a cikin mu'amalar qirad da kuma abin da baya halatta. Can yana komawa ya zuwa ga arkan a cikin haƙiƙanin shi aƙadin ne, abin da yake komawa a cikin haƙiƙanin shi ta mu'amalar ta qirad, abin da baya halatta a yi shi zai fitar da shi daga zamantowa ainihin qirad. Wannan kuwa an yi qiradi, an yi mu'amalar qirad sahihiya, amma sai a gitta wani sharaɗi, wanda wannan sharaɗin akwai wanda yake halatta, akwai wanda baya halatta. To mun karanta babu ma ya juzu min ash-sharti fil qirad a wancan darasin, babin abin da yake halatta na sharaɗi a cikin qirad, wanda muka karanta kamar ya ce masa da sharaɗin cewa ga abin da kawai zai saya, ba zai sai wata, ya hana shi cewa in za ka yi wannan ciniki, wannan mu'amala tamu a cikin abin da na san ka da shi ne, shi ne takalma, ban yadda ka amfani da kuɗina ba ka je ka siyo kusa. To irin wannan sharaɗi ne ya halatta, kaga ba shi da mu'alaka da ainihin ƙirad ɗin, abu ne wanda yake kharijun anhu. To dama ɗabi'ar shurut kenan, ɗabi'ar sharaɗi shi a wajen mu'amala yake. To wannan kuma babin shine Malik ya ce kuma babu ma la yajuzu min ash-sharti fil qirad, abin da baya halatta na sharaɗi a cikin qirad. An yi mu'amala, an ƙulla mu'amala ta qirad, to sai ɗaya daga cikinsu, ko shi mai kuɗi ko wanda zai juya kuɗi, wanda zai aiki, sai ya gitta wani sharaɗi. To akwai daga cikin sharaɗin da akan gitta wanda yake baya halatta, shine wanda Malik zai ya ƙulla wannan babi a kansa. Na'am.
قال يحيى.
Na'am, Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce, Maliku ya ce,
قال مالك. لا ينبغي لصاحب المال
baya halatta ga mai kuɗi ma'abucin dukiya, wanda ya ba da dukiyarsa a juya ta a mu'amalar qirab,
أن يشترط لنفسه شيئا من الربح خالصا دون العامل.
Ya sharɗanta ma kansa wani abu na riba ita wato tsantsanta shi shi kaɗai, dunal amil, banda shi wanda ya aiki.
ولا ينبغي للعامل أن يشترط لنفسه شيئا من الربح.
Kuma baya cancanta ga shi mai aiki ya sharɗanta ma kansa wani abu na riba khalisan shi ni kaɗai, duna sahibihi, banda wato shi abokinsa, abokin mu'amalarsa, shine wanda yake wato da kuɗi, wanda yake ma'abucin kuɗi. Wato baya halatta wani ya sharɗanta ma kansa wani ɓangare na riba wanda shi shi kaɗai ne zai karɓa a cikin mu'amalar ƙirad. An yi ƙiradi cewa abin da duk aka samu za a raba daidai wa daida, rabi da rabi. Sai ce amma ni da sharaɗi kafin a raba wannan, kafin a raba 100,000 ta wace za a ajiye ta waje ɗaya, sannan abin da ya saura sai a raba.
Kowane ɗaya daga cikinsu zai iya sharɗanta wannan. In ya sharɗanta wannan bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Na'am, kamar ya masa garanti na riba, kamar ya masa garanti na cewa to komai aka samu 100,000 yana naka, to in ba a samu ba fa ya zai yi? Kaga yayi garanti ɗin abin da yake akwai jahala, babu tabbas. Wannan shine algharar. Dama shi algharar wato a kasada rikici, kasada mai kawo rikici ita ce ka yi alkawarin abin da wato bayar da shi babu tabbas a ciki. Na'am? To ai percentage ai daban ne. Bari mu zo kan wannan, za mu zo tambayanka. Wannan dai shay'an min ar-ribhi khalisan ya ware shi bai halatta ba, saboda in yi haka ya ba da garanti ga ribar kenan. Ita kuwa duk abin da ka ba da garanti na riba akan kuɗi da ka karɓa, to wannan ya zamanto riba ne. Dan sun zamanto kuɗin kamar ka karɓa bashi ne, ka ce za ka dawo masa da uwar kuɗinsa da ɗori a kai. To kaga idan ba a samu wannan 100,000 ba, kaga shi mai aiki dole sai ya je ya nemo ya bashi kenan. Haka zalika in ba a samu ba, idan shi mai aikin ne ya sharɗanta ma kansa, ya zamanto shi mai kuɗi sai ya je ya nemo ya bashi wannan. To a bisa me za a kallafa masa ya ɗauko kuɗi ya bashi? A bisa me? A bisa wani sharaɗi? Tunda abin da in aka ce a bisa aiki da ya masa ne, to ai aiki da ya masa sharaɗin shine qirab, cewa zai samu kaso ne na riba. To sannan akwai ƙa'ida da muka ambata a darasin da ya wuce, cewa ita mu'amalar qirab, wannan Ibn Rushd ne ya faɗe ta. Ita mu'amalar qirab an shar'anta ta ne a saɓanin ƙa'idar wato haramcin mu'amala da garar, mu'amala da rashin sani, rashin tabbas. Saboda suna shiga ne a cikin rashin tabbas. Shi mai kuɗi bai san ko zai samu riba ko zai faɗi ba. In an samu ribar bai san nawa ce ba. Shi mai juyawa bai san cewar ko zai samu ladan aikinsa ko ba zai samu ba. Kuma in ma zai samu ladan bai san ladan da zai samu ba. Ko ba haka ba? To kaga wannan mu'amala ce ta akwai jahala a cikinta, ko? Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo jahala, rashin sani a cikin mu'amala, shine sababin algharar. Dan algharar ɗaya daga cikin al'amuran da yake tabbatar da shi rashin sani, rashin tabbas, rashin sanin abin da zaka saya. Rashin sanin abin da zaka saya, ko rashin sanin samunsa ko rashin samunsa. To amma aka halatta saboda buƙata. Duk mun yi wannan bayanin ko? To shine Ibn Rushd ya faɗi wata ƙa'ida, ya ce duk abin da zai ƙara ma mu'amalar ƙarin jahala akan jahalar da take ciki, to haramun ne. Kun fahimci ƙa'idar da ya faɗa? Duk abin da zai kawo ƙarin jahala, ƙarin rashin sani a cikin mu'amalar, to wannan haramun ne. To yanzu shi wannan mutum ya ce ya sharɗanta cewa za a yanke a kuɗi kaza a bashi, ɗaya daga cikinsu ya yanke wannan, ba ya ƙara ma mu'amalar ƙarin jahala ba? Ko ba haka ba? Tunda wannan ba a san za ta samu ba ko ba za ta samu ba, saboda haka an ƙara jahala akan jahala, sai ya zamanto haramu. Sai ya zamanto haramu. Kuma fuskokin suna da yawa. Daga cikin fuska ɗin shine kamar yadda aka faɗa cewa wannan ya ƙunshi bayar da garanti akan riba, wanda bayar da garanti akan riba akan dukiya da aka karɓa wadda za a dawo da ita, wannan bayar da garanti ɗin a cikin riba wato nau'i ne yana mayar da mu'amalar bashi da ruwa. Na'am, an fahimci wannan aiko? Na'am.
ولا يكون مع القراض بيع.
Wala yakunu ma'al qiradi bai'un, ba ciniki baya kasancewa a hada shi tare da mu'amalar qirad.
ولا كراء.
Wala ɗaukan haya.
ولا عمل.
Wala ɗaukan aiki a ɗauki mutum ƙodago.
ولا سلف.
Wala bayar da bashi.
ولا مرفق.
Wala marfiqun, Ko kuma wani aiki na taimako.
يشترطه أحدهما لنفسه دون صاحبه.
Da ɗayansu yake sharɗanta shi ga kansa ba abokinsa ba.
إلا أن يعين أحدهما صاحبه على غير شرط.
Sai dai idan ɗaya daga cikinsu zai taimaka ma ma'abucinsa ba a bisa sharaɗi ba.
على وجه المعروف.
Ta fuskar kyautatawa.
إذا صح ذلك منهما.
Idan wannan ya zamanto ya inganta daga gare su.
ولا ينبغي للمتقاضين.
To shikenan, mu tsaya a nan. Ya ce wala yakunu ma alqiradi bai'un, wato ciniki baya kasancewa tare da qirad. Menene surar? Mutum ya ce zo mi cinikin gidana, zan sayar maka gidana, amma da sharaɗin kan cewar in na sayar maka zan baka miliyan 10 ka juya ta a cikin mu'amalarka. An fahimta? Ka zo ka samu mutum wanda yake ɗan kasuwa ne yana zuwa China, sai ce ka zo mi cinikin gidana, zan sayar maka da gidana, abinda duk aka sayar miliyan 10 zan baka, ka juya min ita a cikin zuwanka da kake yi China. Haɗa su baya halatta. Maliku ya ce baya halatta. Wala yakunu ma alqiradi bai'un. Menene illar?
Zai iya zama saboda za a bashi miliyan 10 ne.
Saboda haka wato zai zamanto an samu jahala a cikin kuɗin gidan, saboda ta yiwu kuɗin gidan ba shine ainihin kuɗinsa ba, saboda yana hasashen cewa zai samu wata riba sai ya karya kuɗin. Da nawa zai karya ba a sani ba. Saboda haka za a samu nau'i na muhabati, ko kuma ya ƙara masa fiye da yadda yake samu, shi kuma ya ce zai saya a haka saboda yana kwaɗayin ya bashi wannan miliyan 10 ya ƙara ƙarfin jarinsa. Ko ba haka ba? To kaga duk a cikin wannan akwai nau'i na jahala wadda take za ta iya kaiwa ya zuwa ga rigima. Daga baya idan ya ga abu ya ɓaci sai ce to ai ni aslan ni dan ma ka je kai wannan cinikin ne, kuma ka je abu ya zamanto faɗuwa, don haka gidana dawo mun da kuɗina, a warware ciniki, ciniki ya tashi, sai rigima ta zo. Saboda dama ba ya yi shi ba ne da zuciya ɗaya, ya yi shi ne don saboda wata manufa. Yayin da manufar bata tabbata ba sai ya zo ya zamanto abin ya koma rigima. To amma su fuqahawo abin da suke faɗa, kamar yadda Albaji ya faɗa, ya ce saboda waɗannan mu'amala ne waɗanda suke nau'insu daban a shari'a. Shi ƙirad mu'amala ce wadda take ja'iza. Me ma'anar mu'amala ja'iza? Aqd, suna ce musu aqdun ja'iz. Me ma'anar wannan? Mun yi a farkon darasi muka ce alqirad aqdun ja'iz. Kowanne daga cikinsu zai iya fasawa, matsawar bai je ya fara amfani da kuɗin wajen mu'amalar ba. Zai iya cewa a'a na fasa, dawo mun da kuɗina, ko kuma shi mai kaya ce ni na fasa, ungo kuɗinka. Shine ma'anar aqdun ja'iz. Amma ciniki fa, shi aqdun lazim, lazim. In dai kuka kulla ciniki, ciniki ya kullu, babu damar ka ce dawo mun da kuɗina, na fasa, ka ɗauki kayanka. Baka da wannan, in dai ba cinikin zaɓi ba ne, ko in ba cinikin khiyar ba ne. To a haɗa aqdun lazim da aqdun ja'iz baya halatta, saboda mu'amalar daban ce, za ta iya bayuwa ya zuwa ga rikici a tsakankaninsu. Wanda yake ɗaya daga cikin abin da ya bayu ya zuwa da shi shine wannan aljahala. Wala kira'un, haka nan ma bayar da haya. Ka ce ka bani hayar, zan baka hayar gidana, zan baka hayar gidana ka zauna, amma da sharaɗin kan cewar za ka bani waɗansu, za ka bani miliyan 10 na yi maka mu'amalar na juya shi a cikin harkar business ɗina, ko kuma da sharaɗin cewar zan a kai ɗan haya, zan baka a kai mai gida, zan baka kai mai karɓan haya, da sharaɗin cewa za ka bashi kuma kuɗi wanda yake zai juya shi. Ka ce ya baka hayar kantinsa, ya baka hayar kantinsa, amma da sharaɗin kan cewar zai sa kuɗi a cikin mu'amalar kantin. To kaga a nan ma ya zamanto an samu shi Qirad aqdun ja'iz, shi ku haya aqdun lazim. Kuma za a samu jahala, saboda watakila yana yayi haka ne domin ya samu ya shiga cikin kasuwa, saboda haka kuɗin hayar da zai karɓa ba shine ainihin kuɗi na kasuwa ba. Wala amalun, ko aiki, shine ƙodago. Ka ce a zan ɗauke ka aiki, zan ɗauke ka aiki da albashi, da sharaɗin cewar za ka bani kuɗi, ni kuma rinka juyawa a wajen mu'amalata. To shi ma wannan bai halatta ba. Eh? Na'am, saboda akwai lazim, akwai ja'iz. Na'am. Ko ba haka ba? Wala salafun, wala salafun, haka nan ma banda bashi, ba a samun ƙira da bashi. Ka ce ka bani bashin miliyan 10, ni kuma na yi alkawari zan baka miliyan 5 ka juya ta a cikin harkar cinikinka. To sai ya zamanto kamar hanya ce na ya janyo ma kansa amfani a cikin wannan bashin da ya bayar, ya zamanto salafun jarra naf'an. Kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu'amalar bai'un wa salaf, naha an bai'in wa salaf, hada ciniki da bashi. To waɗannan abubuwa guda huɗu aka faɗa. In kun tuna lokacin da muke cikin tabul buyu, mun faɗi a wajen babin bai'ataini fi bai'a, haɗa ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Mun ambaci nau'i na ciniki guda shida wanda Malikiya suka nau'i na mu'amala guda shida da a wajen Malikiya suka hana a haɗa su tare da ciniki. Ko? Wa jam'u bai'in ma'a shirkatin wa ma sarfin wa ju'lin wa nikahin imtana, wa ma'a musaqatin wa ma'a qiradi wa ashhabul jawazu anhu madi, inji dan Asim a cikin Tofa. Wa jam'u bai'in ma'a shirkatin, hada ciniki tare da musharaka, wa ma sarfin, hada ciniki tare da canji, wa ju'lin, da ciniki tare da ja'ala, min mamtana, duk wannan an hana shi. Wa ma'a musaqatin, da mu'amalar musaqa, shine ka ba ma mutum a lambunka ya rinka ban ruwa, kuna raba a 'ya'yan itatuwan da aka samu daga lambun, shi ne musaqa, an hana. Wa ma'a qiradi, tare da kuma qirad, mu'amalar qirad. Wani kahin, na shida din shine aure. Ka ce ma mace ko ka ce ma waliyinta, zan aure ta amma da sharaɗin za ku sai gidana. Ka gani? To kaga in dai da gaske yana son matar, watakila kaga ya san cewa zai tsawwala musu kenan, tunda ana son ya aure ta, sai ya tsawwala musu a cikin kuɗin gida. Ko kuma akasi, ya yadda a doki hancinsa, sai a doki hancinsa a ce ya sayar da gidan da araha, don sun san za a haɗa masa da aure. Sai zamanto abin da aka bashi majhuli ne, an haɗa masa da kuɗin gida da mata a matsayar shi ne farashin gida. Ita ko mata ba a bar sayarwa ba ce. Ko mu'amalar aure an haɗa shi, an ƙulla shi ne a bisa karama, mukarama, mutunci. Ita ko mu'amalar ciniki fa mukayasa, mukayasa, kowa yana so ya ga kan cewa ya doki hancin ɗayan. To kaga ba za su haɗu da aure ba. Ne, ba za su haɗu da aure ba. To shine nan Malik ya maimaita. Amma wannan wa ashabul jawazu anhu madi, a wajen malam Ashabu cikin almajiran Malik, shi duk ya halatta. Kuma shine mazhabar Shafi'i, shine mazhabar Shafi'i. Shi ya ce babu abin da zai hana wannan, tunda su a wajen su a haɗa ciniki da a haɗa mu'amala guda biyu, in dai ba za ta bayu ya zuwa ga riba ko algharar ba, Ko wani abu wanda aka hana na shari'a, to ya halatta. To sai dai in aka ce za a duba wannan, ai abin da Malik ya faɗa ɗin gaskiya ne. Zai iya bayuwa ya zuwa ga gharar, zai iya bayuwa ya zuwa ga rigima, a ce to ciniki ya tashi. Don dama ciniki idan wani abu ya samu ita mu'amalar ta qirab ya warware ta, sai ya zo ya ce to cinikin ma da aka yi a warware. Ko? Tunda yana da dama ya warware mu'amalar qirab ɗin. To in ya warware, tunda kuma an haɗa su ne, ɗaya sharaɗi ne akan ɗayan. To idan ɗayan wanda aka ce zai iya warwarewa, in ya warware shi, to kaga ya zamanto wanda aka ce kuma bai halatta ya warware shi ba, sai ce shi ma a warware shi. Saboda me? Saboda babu sharaɗi. To shi yasa kaga duk zai bayu ya zuwa ga rigima, shi yasa mazhabar Malik take da ƙarfi a wannan janibin. Na'am. Da qirab, a haɗa aure da qirab.
Kamar yaron mai shago. Ya bashi shi mai kuɗi, ya bashi ƴarsa kuma ya bashi shago da sana'a.
A'a, ai in kace ya bashi kuma ya bashi.
Ya kawo kuɗi ya zuba, sannan ya aura masa ƴarsa.
Eh, wannan ai mukarama ce. Ai haɗawa shine ka ce zan baka ƴata aure, amma da sharaɗin za ka karɓi kuɗina ka juya mu. An fahimta? Eh, wannan shine sharaɗanta ɗayansu akan ɗaya. To wannan ba su yi nassi a kansa ba, amma ya halatta irin wannan. Ka ce wa mutum zan aura maka ‘yata, amma da sharaɗi na kan cewar zan baka kuɗi na ka rinka juya. Ya je ya ga wani yaro malam ɗan saurayi mai ƙoƙari wajen zuwa China. Yana so ya riƙe shi sosai gangan, sai ce to zan baka yarinya, zan baka ‘yata ka aure ta, amma da sharaɗin zan baka ga miliyan 100 za ka rinka juya min ita. Eh? Na'am. Aqdul lazim. Wanne ne shi aure? Aqdul lazim ai. Ko ba haka ba? Ja'iz ne. An ce ba a haɗa su. A wajen Malikiya za a ce ba a haɗa su. To ban ga dai wannan far'in ba. Eh, Malam Abdullahi. Na'am.
Akasin wannan ne fa, ya ce zai aura mai iyaye, ce to amma za ka ban kuɗi na kuma juya. Shi ya sa mai sharaɗin.
Kowanne zai iya sanya sharaɗin. Ai kowanne, ko shi mai kuɗi ya ce zan aura maka ‘ya, amma da sharaɗin zan baka kuɗi kai, zan baka kuɗi ka juya mu. Ko kuma ya ce zan baka kuɗi ka rinka juya min, amma da sharaɗin za ka aura min ‘yarka. Ko? Da zai taɓa auren? Ta yaya? Don haka sako min ita? A, ba zai ce sako min ba. Rigimar za ta zo ne idan aka sanya sadaki. An fahimta? Ya ce to da sadaki nawa? Ya ce 500,000. Sai bai ba da kuɗi ba. Kaga an ƙulla mu'amalar. Sai bai ba da kuɗi ba. Sai ya ce kai na ma fasa. To shi kuma sai ya ce wannan sadakin 500,000 da na ce zan bayar, yanzu 300,000 zan bayar. Ai dama dan saboda wannan mu'amalar ce na yadda. Saboda na san zan samu wata riba. Saboda haka yanzu na rage wannan sadakin. Saboda haka kaga jahala ta shiga cikin sadaki. Ka gani? To a bisa wannan far'in zai dace? To illar da Malikiya suka faɗa za ta shigo nan. Ita ce wadda Baji ya faɗa. Akwai ƙari kuma, wacce ne ƙari, Malam Bala? Na'am, akwai ƙarin jahala. An ƙara jahala a cikin shi kansa mu'amalar qirad. Dan yanzu ribar da zai samu, a ribar da zai samu sai ya zamanto kamar wani abu na ribar na nasa kason shi mai ba da sadaki a cikin mu'amalar, sawa'un rabbul mali ne ko amil ne, Wanda zai ba da sadaki sai ya zamanto kasansa na ribar ya ragu da sadakin da zai bayar. Akwai wani kaso na sadaki wanda daga cikin kasansa na riba aka samu. Saboda haka sai ya zamanto an samu ƙarin jahala akan ribarsa. An fahimta? Na'am. To sannan bayan waɗannan abubuwa guda huɗu da Maliku ya ambata rahmatullahi alai, sai kuma ya ce wala marfiqun yashtarituhu ahaduhuma li nafsihi duna sahibihi. Hakanan wani amfani, wani aiki, wani sauƙi wanda ɗayansu zai sharɗinta ma kansa banda ɗayan, shi ma wannan baya halatta. Ka bashi a sadaki, ka bashi kuɗi zai yi maka mu'amala ta ƙirab, amma ka ce da sharaɗi za ka bani aron gidanka wata ɗaya, ko za ka bani aron motarka zan yi tafiya da ita. Duk wannan marfik ne. An fahimta? To domin yin wannan, in ya sharɗanta ma kansa na wani amfani, ya daɗa ƙara jahala a cikin kasan ribar, domin ya yi shi ne ta bisa sharaɗi, ta bisa sharaɗi. To wannan sharaɗin sai ya zamanto kamar wani amfani ne wanda ya ƙara, wanda ya kamata a ce ya biya lada a kai, amma bai biya ba saboda mahallin wannan mu'amalar ta ƙirab. To wannan lada da bai biya ba ta mu'amalar wannan ta ƙirab sai ya zamanto kamar kuɗinta yana cikin kasansa ne na riba. To kuma tunda ya zamanto majhul ne, to wannan ya ƙara ma mu'amalar ta ƙirab ɗin jahala akan jahalarsa. Shi yasa sai Malik rahmatullahi alaihi ya ce illa an yu'ina ahaduhuma sahibahu ala ghairi shartin ala wajhi al-ma'ruf. A sai dai ɗayansu ya taimaka ma abokinsa ba bisa sharaɗi ba ta fuskar al-ma'ruf, ta fuskar kyautatawa. Idza sahha dhalika minhuma, in wannan ya inganta daga gare su, wato in ya inganta, wato ya zamanto wato idan wannan ya zamanto akwai yiwuwar irin wannan daga gare su, wato ba zai bayu ya zuwa ga wata mu'amala wadda take haramtacciya ba. A kan idza saha ya ce yuridu an yakuna ahaduhuma yu'inu sahibahu min ghairi shartin wala iwadin illa li mujarrad al-ma'ruf wal marfiq wal farq wal marfiq ma yajuzu an yu'inahu fihi wala ya'udu bi nafsihi bi fasad al-qirad ala ma taqaddama qabla hadha, fa innahu idha sahha dhalika minhuma ولم يكن ذلك لمعنى القراض الذي بينهما فهو جائز غير مفسد. Wato in ya zamanto ya zo ta fuska wadda take ba zai bata mu'amalar qirad din ba. To idan wato ɗayansu ya ce zai taimaki abokinsa, ya ce ka ba da kuɗi zai juya tsakaninku, sai kuma ba tare da sharaɗi ba, ba tare da sharaɗi ba, sai ka ce ba na aron gidanka, ba na aron motarka ta sati ɗaya, ina da hidindimu na bikin 'yata da za a yi, za a rinka akwai hidindimu na bikin 'yata, ko kuma a gidanka wanda yake gidanka na baƙi za a yi biki, ina buƙatar amfani da shi domin baƙi da za su zo, ba na aransa. Kaga ba da sharaɗi ba. To in bisa wannan ne ya halatta, shine ala wajhil ma'ruf. Tunda ana iya haɗa taimako, ana iya haɗa taimako da ciniki, wannan babu komai in dai ya zo ne ta fuskar al-ma'ruf. Amma in ya zo ne ta fuskar sharaɗi, an yi shi ne saboda wannan mu'amalar, to wannan shine bai halatta ba a cikin mu'amalar al-qirad. Na'am.
ولا ينبغي للمتقابضين.
Baya halatta ga mutum biyu da suke ga masu mu'amalar qirad su su biyu.
أن يشترط أحدهما على صاحبه زيادة.
Ɗayansu ya sharɗanta ma abokinsa ƙari Na kuɗin zinare.
من ذهب. ولا فضة.
Ko kuma azurfa.
ولا طعام.
Ko abinci.
ولا شيء من الأشياء.
Wala wani abu daga cikin abubuwa.
يزداده أحدهما على صاحبه.
Da ɗayansu zai ƙara akan abokinsa, saboda dai wannan ma'anar da muka faɗa na bisa misalin cewa zai zamanto kamar ya ba da garanti ne na riba, Kuma zai ƙara jahala akan kaso na riba da za a samu. Na'am.
قال: فإن دخل القراض شيء من ذلك
Ya ce, to idan a mu'amalar qirad wani abu na waɗannan abubuwa da aka ambata ya shige ta,
صار إجارة.
Sara ijaratan, sai ya zamanto ijara, sai ya zamanto ƙodago, sai ya zamanto kuɗin an ɗauke shi aiki ne.
ولا تصلح الإجارة إلا بشيء ثابت معلوم.
Ita kuma ijara ba ta halattuwa, ba ta ingantuwa sai da lada wanda yake tabbatacce sananne.
ولا ينبغي
To wato kenan idan irin wannan mu'amalar ta faru, shine Malik ya ce me za a yi? Ya sharɗanta cewar zai ba da kuɗinsa a matsayin ya juya masa, amma da sharaɗin kan cewar zai sayar masa da gidansa. To me zai faru? To shine Malik ya ce sai ya koma ijara, sai ya koma ijara. Cinikin yana nan na gida, amma kuɗin da ya bashi ya juya masa, sai ya juya masa shi a bisa lada, ba zai zamanto kaso na riba ba. Sai a koma a ce to nawa za ka, sai ta zamanto wakala. Ya bashi kuɗin ya juya, zai biya shi lada, ribar gabaki ɗaya ta mai kuɗi ce. An fahimta? Wannan shine makharaj. Sai a koma ijara. Kuma in aka tashi ijara ɗin, sai a koma, tunda ba su yi shi a bisa ijara sananna ba, sai a yi ijaratul mithl. Sai a kaddara a ce wanda aka ba shi kuɗi masu yawa kaza aka ce ya juya su, wanda ya je wannan mu'amalar nawa ya kamata a bashi lada? Kama a ce wanda aka bashi miliyan 100 kan zai je China, idan ya je China zai siyo kaya tare da kayansa, nawa ya kamata a ce an bashi lada? Saboda haka sai a zauna a yi lissafi a ga kan cewa shi ma da nasa kuɗin. Saboda haka a kuɗin tiket nawa ne kasan kuɗinsa a cikin kuɗin tikiti, nawa ne kasan miliyan 100 da aka bashi a cikin kasan kuɗin tikiti, nawa ne kasan kuɗin hotel, nawa ne kasan kuɗin abinci, nawa ne wahalar da za a bashi. In aka ware sai a ce to wannan shine ladanka. Wannan mu'amala da aka kulla ta qirat ta rushe, shari'a ba ta yadda da ita ba, ta koma aiki da aka baka, wakala ce. Na'am.
Wai al'ada ba ta iya aiki ba.
Na'am.
Al'ada ba ta
Al'ada, eh, to al'ada za ta iya. In aka ce dama ujratul mithl, ana koma ya zuwa ga masana. Ai mun sha faɗan wannan cewa masana wannan harka sai su ce yanzu da Allah wanda aka bashi wannan kuɗi zai je China ya je yawo kasuwanci, nawa ya kamata a bashi lada a bisa al'ada? Sai su faɗa. Yawanci sai a nemi shawarar mutum biyu daga cikin masana al'adar wannan mu'amala. In suka faɗa, sai a yi aiki da abin da yake tsaka-tsaki na abin da suka bayar. Idan kuma duk sun yi ittifaki akan cewa kuɗi ɗaya ne, shikenan sai a bashi wannan, shine ladansa. Wato sai ta tashi daga qirab mudaraba ta koma wato alwakalatu bil ajr, ita ce ijara. Na'am.
ولا ينبغي للذي أخذ المال
Baya cancanta, baya dacewa ga wanda ya karɓi dukiya
أن يشترط مع أخذه المال
ya sharɗanta cewa tare da ya karɓi wannan dukiyar ya rinka bayar da tukwici.
أن يكافئ، ولا يولي من سلعته أحدا.
Wala kuma ya bayar da kayan da ya saya ya ba ma wani a kuɗinsu ba tare da ya ci riba ba.
ولا يتولى منها شيئا لنفسه.
Ba zai kuma jibinci wani abu wanda yake ga kansa shi shi kaɗai ba.
فإذا وفر المال
Idan dukiyar ta cika
وحصل أصل رأس المال
kuma aka samu ware uwar kuɗin,
ثم اقتسم الربح
sannan suka raba ribar a bisa sharaɗin da suka yi, in rabi da rabi, in sulusi da sulusani.
فإن لم يكن للمال ربح
Idan babu riba a cikin kuɗin
أو دخلته وديعة
ko kuma asara ta shigar ma kuɗin,
لم يلحق العامل من ذلك شيء.
Ba shi wanda ya aiki babu wani abu wanda yake zai same shi.
لا مما أنفق على نفسه
La daga cikin abin da ya kashe ma kansa Wala daga cikin asarar da aka yi.
ولا من الوديعة. وذلك على رب المال في ماله.
Kuma wannan duk yana kan wato ma'abucin dukiya a dukiyarsa. Na'am.
والقراض جائز على
A mu tsaya a nan sai mu yi.
Ya ce baya halatta mai aiki ya sharɗanta kan cewar wato zai ba da tukwici a kan wato wani abu wanda yake shi aka yi ma daga cikin dukiyar ƙira. Ya ce ai in aka yi min ihsani, duk wani ihsani da aka yi min, kamar a ce ya yi tafiya, da ya yi tafiyan nan sai aka sauke shi, ya je China, sai mutanen da sai mutane suka zo suka tare shi, suka sauke shi, suka yi masa liyafa. Sai ce to ai kamata ya yi wannan, tunda an yi min irin wannan karramawa, bari in ɗauko wani abu in ba su daga cikin kuɗin ƙira. To bai halatta ya wannan ba, don shi kansa aka yi ma. Amma idan abu ne wanda aka yi domin kasuwancin, alal misali 'yan kamfanin da ya je zai yi mu'amalar da su, sai suka shirya masa tarba, aka tarbe shi, aka yi masa dina da sauransu. To sai shi kuma suka yi shawara da abokan ciniki, aka ce ai ya kamata ka kawo musu nan al'ada in aka yi irin wannan to akwai kyauta da ake bayarwa. To tunda domin wannan abin da aka yi ba don ƙashin kansa ba ne, don ita mu'amalar ce, to zai iya ɗauka daga cikin kuɗin ya bayar. Amma in don shi a ƙashin kansa aka yi ma, ba zai halatta ba, domin sai ya zamanto ya ɗauki wani abu na riba tun kafin a raba, ko ba haka ba? Wanda yake wannan kuma majhul ne. Haka nan ba zai yi tauliya ba. Mun ambata, kun tuna ma'anar tauliya ko? Menene tauliya? Juyar da ciniki, ka sayar da abu da ainihin kuɗin da ka siyo, baka ci riba ba, ba kuma faɗi ba. To ba zai yi ba, saboda ai shi ya karɓi kuɗi ne don a samu riba, ba kuɗinsa ba ne. Domin shi tauliya a ma'arufi ne, aiki ne wanda yake ma'arufi ko aiki ne wanda yake na ciniki? Ma'arufi ne, kyautatawa ne. Baka ci riba ba, ka ba ma mutum, ai kamar wato ka taimaka masa kai, taimaka masa kai. Yanzu mutum a ce ya karɓo mota ta siminti ta Dangote, ya karɓo mota ta siminti ta Dangote, a miliyan nawa suke sai da motar siminti? Miliyan, a ce miliyan 10, miliyan 10. Nan za mu bayyana kanmu cewa mu ba mu san kasuwancin ba. A ce ya karɓo ta a miliyan 10, sai ya zo ya ce ga way bill, karɓi na baka a miliyan 10, kai ka je ka sai da ita ka ci riba. Ba kyautatawa yayi ba? To a mu'amalar ƙiradi ba zai haka ba, saboda ba kuɗinsa ba ne, kuma ya karɓi kuɗin don a samu riba. Ya zo ya ce ya haƙura da ribar, kuma wannan ribar ba tasa ba ce, ballantana ya ce ya haƙura da ita, tasa ce da ta mai kuɗi. Idan shi ya haƙura da tasa, yana da ‘yancin ya haƙura da ta mai kuɗi? Ba shi da shi.
Akwai akwai maslaha fa.
Wajen mece ce maslahar?
Maslaha shine cewa ni mai mazan in karɓi kuɗin dan in je in juya a wani kasuwancin da ya fi bani wannan riba. Saboda in na zauna wannan ba zan samu riba zan samu can ba.
To idan shi ne ai, idan yayi ne, in yayi ne domin maslahar mu'amala, babu laifi. Amma in dan maslahar kansa ne, ai shi yasa kage ya ce li nafsihi, ya ce li nafsihi wala yatawalla minha shay'an li nafsihi. Kar yayi abun da yake zai zamanto nasa ne shi a ƙashin kansa shi shi kadai. Amma in domin kasuwancin ne, babu laifi. Idan alal misali ya ga ya sai abu wanda ya kasa sayar da shi, kuma kuɗi sun makale, kuɗi sun makale, in ya ce zai tsaya ya samu riba, kuma in bai yi hankali ba za a yi asara a ciki, sai ya samu wanda zai karɓi abin juye, ya karɓi tauliya. To a nan wajen ai dan maslahar su ce, ya sayar kuɗi su dawo, ya je ya sake sayan wani abu daban. Wannan babu laifi. Ya ce idan duki fa'iza wa faral mal, idan dukiyar ta cika ba a yi asara ba. Wato kenan a cikin mu'amalar ƙira ba a yin komai sai an ware asalin dukiya. In ma an ware ta, shi mai kuɗi an danƙa masa cewa to ga kuɗinka daga bayar, an bashi. To sannan sai kuma a zo a ci to ga ribar da aka samu, ga ribar da aka samu, to sai mu zo mu raba a bisa yanda muka yi sharaɗi. Shine sai ya ce sun maktasamar ribha ala shartihima, sai su raba ribar a bisa sharaɗinsu. Mun yi sharaɗi cewa abinda duk aka samu na riba za mu raba Rabi da rabi. To ga riba mu raba. Amma ba za a yi haka ba sai uwar kuɗi ta kuɓuta, sai uwar kuɗi ta fita. Dole sai uwar kuɗi ta fita. Shi yasa ya ce wa hasala azlu ra'sil mali. Aka ware dukiyar, kuma ware ta ba ma a ce gashi ba, ba ma a ce ga lissafi ba. Kamata yayi ya zamanto wato haƙiƙa, sai dai idan mu'amalar ta zamanto wanda za a yi wannan shi, wato ware kuɗin shine ake ce ma at-tanzid. Tanzid. To wannan shine na haƙiƙa. Akwai at-tanzid, wato akwai at-tanzidul haqiqi shine a ware kuɗin. Akwai kuma at-tanzidul hukmi. At-tanzidul hukmi shine a ce to na tsayar da wannan yau shekara ɗaya da wannan mu'amala, gashi ga abin da aka samu. In aka yi lissafi uwar kuɗi ta fita kaza. Idan uwar kuɗi ta fita ga ribar da aka samu. Saboda haka ya kake so a yi? A raba riba yanzu mu ci gaba da mu'amalar mu, ko kuwa a dawo maka da kuɗinka mu'amala ta tsaya? In ya ce a raba riba a ci gaba da mu'amala, aka raba riba aka bashi aka ci gaba da mu'amala, to kaga ba a fitar da kuɗin ga baki ɗaya ba. Daga cikin abin da aka samu, daga cikin lissafi za a fitar da kasansa na riba, da za a fitar da kasan riba, shi ya ɗauki nasa, mai aiki ma ya ɗauki nasa, bisa at-tanzid al-hukmi. An fahimta? Kamar yadda bankuna suke yi wajen mudarabarsu. Kaga ai bankuna duk wata suke sanya wa mutane kasansu na riba, masu savings account. Inda savings account suna yin sa ne bisa mudaraba. Duk ƙarshen wata za a rinka sassanya ma mutum kuɗi, tare da kan cewa kaga ba sai an dawo maka da asalin kuɗinka ba. Suna asalin kuɗinka yana nan ana ta ci gaba da juya shi. To ya suke gane cewa an yi riba? Sai sun yi at-tanzidul hukmi. Tanzidul hukmi sai su ce to mu tsaya a ce a yanzu za a dakatar da wannan mu'amalar, a yi lissafi a gani uwar kuɗi za ta fita. Idan uwar kuɗi ta fita, nawa ce ribar da ya kamata a samu bisa lissafi? To in aka samu wannan ribar, to sai a rarraba ma masu kuɗi ribar su, shi kuma banki a matsayinsa na mai juya kuɗi ya ɗauki nasa kason, sannan a ci gaba da wannan mu'amala. An fahimta? To shine sannan sai Maliku ya ce in babu riba kuma, ko kuma asara ta shiga, to babu wani abu wanda za a ɗora ma shi mai aiki, la daga abin da ya kashe a kan kansa, Ya sai tikiti ya tafi China, ya da kuɗin hotel da sauransu, duk wannan ba za a ce tunda an samu asara kai za ka ɗauki wannan sai ka biya, ba zai biya ba. Wala wani abu wanda aka samu na asara a ce shi mai aiki ya ɗauka. Duk wannan yana kan ma'abucin dukiya akan dukiyarsa. Na'am.
والشراء كائن على ما تراضى عليه.
Tsaya a rama. Na'am.
Shi wannan wanda aka yarda za a ba shi aiki zuwa China ya siyo kaya ya siyar, aka yi lissafin me ya kamata ya ishe shi wajen tiket da kuɗin jirgi da wannan mai dukiya shi zai ba da wannan.
Eh. A'a, wannan fa ana maganar idan ƙirab ɗin, idan mu'amalar ta ruguje aka mayar da ita ƙodago, aka mayar da ita aiki, ijara, shi za a ƙaddara wannan. Amma wannan wanda yake an ba shi kuɗi ne ya je ya juya, an ba shi kuɗi ya je ya juya, sai ya ce zai rinka zuwa China. To ai kaga abin da ya kama na tafiyarsa duk daga cikin kuɗin, daga cikin uwar kuɗin zai ɗauka. Ko wannan tun da shi amintacce ne, ba a cewa sai an yi ta keke da keke, ga kuɗin tiket, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza. Duk wannan zai shiga cikin juya kuɗin da za a yi. Kafin riba ta fito sai an kashe, sai an fitar da dukkan waɗannan kuɗin, sannan uwar kuɗi ta fito, sannan a samu riba. Wannan ba za a yi lissafin sa kan cewa wannan daga cikin kasan ribar da yake mai aiki shine za a ɗauki wannan kuɗin ba. Daga cikin uwar kuɗin za a ɗauka. Duk wannan ala rabbil mal.
Akaramakallah, da kai magana cewa ba za ka ɗau kuɗi ka ba wa ko da kamfani sun karɓe ka a ɗaura maka in ba su.
Na'am.
To ita in na yi tafiyar sai na yo tsaraba na kawo mai asalin dukiya.
A daga cikin dukiyar akwai wani abu.
Idan ka ɗauko daga cikin mai kuɗin ka siyo masa tsaraba, wato wai ya yi wanda ya bashi kuɗin da ya je sai je siyo masa wani abu na tsaraba ya kawo masa, to wannan daga cikin asalin kuɗin dukiyar ya ɗauka, wannan ya halatta? Eh? Sai dai aka san ribarsa. Aka san ribar wa? Shi wanda ya siyo. Yawwa, na ɗauka shi mai kuɗi, shi wanda ya siyo.
A to ni haka na san riba ta.
Eh?
Ya haka na san riba ta bacin ba zo an yi kasafi ba.
Sai ka yi in aka fitar da ribar, idan aka fitar da riba sai ka fitar da a kuɗin wannan abin da ka siyo daga cikin kasanka na riba, ka mayar cikin kuɗin, cikin dukiyar.
Wani zan siyo turare ko waya ko kuma abin da.
Duk ka siyo turare ko waya daga cikin kuɗin da aka baka, duk zai koma. Na'am. Wal qiradu,
والقراض جائز على ما اتفق
shi qirad ja'izun, ya halatta a bisa abinda suka amince da shi, abinda wato mai kuɗi da mai aiki suka amince da shi
من نصف الربح
na wato rabon na rabin riba ko sulusunsa ko rubu'insa.
أو ثلثه أو ربعه.
Wato shi mai kuɗi ya ce rabin riba nawa ne, ko sulusun riba tawa ce, ko rubu'in riba tawa ce, au aqalla min zalika, ko ƙasa da haka, akthara, ko sama da haka.
أو أكثر.
Wato dole ne ya zamanto ala shuyo a bisa percentage, ga inda percentage ɗin yake zuwa, dole ne rabon riba ya zamanto a bisa percentage. Na'am.
قال مالك: لا يجوز للذي يأخذ المال قراضا
Maliku ya ce baya halatta ga wanda yake karɓar dukiya domin ai mu'amalar qirab
أن يشترط أن يعمل فيه سنين
ya sharɗanta cewa da sharaɗin zai yi aiki da shi shekaru, ba za a karɓa daga gare shi ba.
لا يؤخذ منه. قال: ولا يصلح لصاحب المال
Ya ce kuma baya halatta ga ma'abucin dukiya
أن يشترط أنك لا ترده إلي سنين
da ya sharɗanta cewa ba za ka dawo da wannan kuɗi ya zuwa gare ni ba har shekaru,
بأجل يسميانه،
ga ajali da suke ambatansa,
لأن القراض لا يكون إلى أجل،
saboda shi mu'amalar ƙirad ba ta kasancewa ya zuwa ga ajali.
لكن يدفع رب المال ماله إلى الذي
Sai dai mai dukiya zai ba da dukiya ya zuwa ga wanda ya yi aiki da ita.
فإن بدا لأحدهما
Idan ya bayyana ga idan wato ya zahara ga ɗaya daga cikinsu, ya bayyana ga ɗayansu
أن يترك ذلك
ya bar wannan mu'amalar,
والمال نار
alhali dukiyar wato narkakkiya ce, ta koma kuɗi ba kaya ba,
لم يشتري به شيئا
bai sai komai da shi ba,
تركه وأخذ صاحب المال ماله.
sai ya bar wannan mu'amalar, ma'abucin dukiya ya ɗauki dukiyarsa.
وإن بدا لرب المال أن يقبضه بعد أن يشتري به سلعة
Amma in ya bayyana ga mai dukiya ya ce ya karɓi dukiyarsa bayan shi mai aiki ya riga ya sai abu abin saye,
فليس ذلك
to wannan baya gare shi
حتى يباع المتاع
har sai mai juya kuɗi ya sayar da wannan kaya, kuɗin wato ya zamanto wannan kaya sun koma ainihin kuɗi tsaba.
ويصير عينا. فإن بدا للعامل أن يرده
Idan ya bayyana ga shi, idan kuma ya so ga idan shi ma'abucin mai aiki ya zahara gare shi, ya so ya yi niyyar ya mayar da kuɗin,
وهو عرض
alhali wannan kuɗi ba, alhali wannan dukiya arzun, wato kuɗi ne ba dukiya, a kaya ne ba dukiya ba,
لم يكن ذلك له
to wannan baya gare shi har sai ya sayar da kayan,
حتى يبيعه فيرده عينا
sai ya dawo da shi ainan, ya dawo da shi kuɗi kamar yadda ya karɓe shi.
كما أخذه.
Wato wannan shine matsalar ba a ƙayyade ƙirad a wajen Malik, a ce a sanya masa ajali, a ce wannan mu'amalar za a yi ta zuwa zan baka kuɗi ka je ka juya iya shekara ɗaya. Ya ce domin idan aka yi haka an mai da shi aqdun lazim, ya lizimce su ba, wato ma'ana ba zai sami ikon ya ce ya fasa ba a cikin shekara ɗaya ɗin nan. Ɗaya daga cikinsu ba zai iya cewa ya fasa ba, dole sai an yi. To ita shi kuma qirad a wajen Malik mu'amala ce lazima, mu'amala ce ja'iza.
Kowanne zai iya warwarewa. Saboda haka in aka ce an aka ƙayyade masa waɗansu shekaru, an mai da shi lazim, an mai da shi dole. To in ku aka mai da shi dole, an fitar da shi, sharaɗi ne wanda yake zai fitar da mu'amalar daga ainihin haƙiƙaninta, aqdun lazim. Wannan shine maganar Malik da su Imam Ahmad ibn Hanbal da Shafi'i. Abu Hanifa shi ya saba. Al-Imam Abu Hanifa ya saba saboda maslahar kowanne daga cikinsu, ya ce zai iya sanya ajali. Kuma wannan da shi ne malaman wannan zamani suka yi riko da shi, mazhabar Abu Hanifa suka ɗauka a wajen al-ma'ayiru shar'iyya da kuma taron Majma' al-Fiqh al-Islami. Su ma suka ce idan aka ƙayyade qirab da wani sharaɗi na ajali, to wannan yana zamantowa aqdun lazim. Dan sura biyu ne suka ce qirab zai zamanto aqdun lazim, zai zamanto lazimi. Idan wanda yake aiki aka bashi kuɗi ya je ya soma wannan mu'amalar, to a lokacin nan baka da ikon ka ce a dawo maka da kuɗinka. Dole ka jira sai in ya sayar da kayan sun zamanto kuɗi ya dawo maka da shi. Shine wanda Malik ya faɗa a nan wajen. Kaga shi ma Malik ya yarda da shi haka. Ko kuma shi wanda ya fara mu'amalar bayan ya riga ya sai kaya, sai ce shi ya fasa, ga kayan da na saya, ɗauki kayanka, ai da kuɗinka na saya. To ni ina harkar kaya ne, na san yadda zan yi da su, ai ni kuɗi na baka ba kaya ba. To ba shi da haƙƙin ya ce zai fita daga cikin wannan mu'amalar. Ɗayansu ba zai iya warware mu'amalar ba, dole sai an mayar da wannan abin da aka yi mu'amalar da shi ya koma zuwa ga asalin kuɗin, sannan za a iya mayarwa. To kaga a nan wajen kafin a mayar da shi zuwa asalin kuɗi, mu'amalar lazima ce ko ja'iza ce? Kafin a mayar ta zama lazima, tunda ɗayansu ba shi da ikon ya warware ta, dole sai an mayar kuɗi. To hali na ɗaya kenan. Hali na biyu, in suka yarda akan ajali, suka ce ta shekara ce ko ta shekara 2, wannan shine Malik bai yarda da shi ba, amma Abu Hanifa ya yarda, ya ce domin almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗinsu. To kuma da shi ne aka ɗauka yanzu bankuna musulunci da a harkar hada-hadar kuɗi ta zamani duk suke aiki a kai. Idan ka je ka sanya a maimakon ka kai kuɗinka zuwa banki na riba ka yi fixed deposit, to sai ka je ka yi mudaraba term deposit. Ka yi mudaraba tare da banki, ka ce ga kuɗina nan wata 3. Amma ko shi ɗin ma ka ce wata 3, za ka iya cewa wallahi ina so in janye kuɗina. To amma in ka janye, za su iya sharɗanta maka, to da sharaɗin cewa ba za ka samu riba ba ta wannan tsakiyar watan da ka karɓa. Ko da yake mu a Central Bank mun hana su, mun ce tunda ana iya lissafin ka san ribar da ake samu a kullum, haƙƙi ne kan cewa idan mutum ya ce zai janye dukiyarsa, ka ba shi kuɗin, ka ba shi ribar da aka samu na iya kwanakin da ka juya kuɗinsa. Amma da yawa bankunan haka suke cewa, amma ba ƙyale su su yi haka ba. To kaga nan yana daga cikin wurin da aka ɗauki mazhabar Abu Hanifa. To sauran kuma kun gane mun yi bayaninsa, ba zai yi ba mu ƙarasa babin ko? Alaikum salam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.